Wallahi ko maza sun fi cin amana.
Babana, wallahi mata sun fi cin amana.
Eh to, a gani na ni dai gaskiya mata sun fi cin amana.
Maza sun fi cin amana.
Cin amana, gaskiya mata sun fi cin amana.
Because they like taking advantage of girls. They see girls and women in general as in we are emotional, we are gullible. We can easily be lied to and we believe it because in our hearts we have soft hearts, to understand. So to them they are the men and then they can deceive and do all that stuff. So to me, sun fi cin amana.
Dalili ko yasa na ce ma mata sun fi cin amana, mace ce za ka kana son ta tsakaninka ga Allah, kana son ta da aure, amma kuma sai ya zamanto cewa kana yin son maso wani ne. Ma'ana son maso wani, kana son ta amma ita wanda take so daban ne, kuma ba za ta fito ta gaya ma gaskiya da ka yi haƙuri ba. To wannan shine dalilin da yasa na ce ma mata sun fi cin amana.
Kuma ina namiji ba. Saboda za ku iya yin alkawari da mace na aure yanzu, ta gano wani wanda ya dan fika abin hannuwa ta kan kuɗi, sai ta ci amanar ka. Ta koma tana soyayya da shi. Daga baya idan ka zo ka nuna mata cewar ka kai kuka fara tun baka da kuɗi, sai ta nuna maka irin a ai yanzu rayuwar nan ta juya, da kuɗi ake yin komai. Idan ka in kuma Allah Ubangiji ya zo ya huwace maka ka samu kuɗi, still a wannan lokacin za ta ce za ta dawo gurinka don ta ga kana da kuɗin nan. To kaga yanzu, kaga a nan guraren sai mu ce mata su suka fi cin amana, ba maza ba.
Saboda sun cika karya. Ana soyayya da mace suna karya, ba sa gaya wa mace din maganan gaskiya. Kuma suna da kuɗi, saboda ko ba su san kanuwanta ba, su waye kanuwanta ba, in sun ganta hanya za su iya kuma su neme ta su ce suna son ta.
Gaskiya a nawa tunani dai, iya fahimta na, a duniya maza sun fi cin amana. Ina da dalilai masu yawa. Na farko shine za ka iya haɗuwa da mace 'yar bariki ce, tana kula wancan, tana kula wannan, tana kula wannan, tana kula wannan. Idan har tana son ka, za ku yi soyayya, amma ba za ta ƙara kula kowa daga ranar ba. Bai zama dole ba kai da kuke soyayya da ita ba ta kula kowa, kai da za ka fita waje ka bar ta a gida, kana ganin wata za ka kula ta. To shi yasa a iya fahimta na, ko daga cikin abokanai na ko da sauransu dai, na tabbatar da cewa maza sun fi mata yaudara.